Bismillahir Rahmanir Rahim. Manubiya, kashi na 10. Wani bagwara numfashi ya fesar, sannan ya saurin lumshe idanunsa. A hankali ya sake rantsa idanun nasa, waɗanda bai riga da ya buɗe su ba har kawo wannan lokacin. Da kyar ya haɗiye wani abu wanda ya tokare masa maƙoshi, kafin ya sauke ajiyar zuciya tukunna ya ce, "Yes, Daddy." Daga nan ya zagaye ta tukunna ya buɗe idanunsa ya kama handle ɗin ƙofar da sauri ya murza ya fita. Sai da Abubakar ya ce, "Manu," tukunna Manubiya ta dawo ofis ɗin. A take kunya da takaici suka lulluɓe ta, don ta san tabbas sun kula da irin kallon da ta yi wa wannan bawan Allah da kuma yadda ta kame kam ko bayan fitarsa. Kawai Sanajib ya ce kafin ya fara magana. "Dole zan yi canceling ɗin test ɗinku, both of you. Sai ku dage a exams. Bai kamata a ce na ɗaga muku ƙafa haka ba, bayan gashi na kama ku dumu-dumu. Amma uzurinki shi ya taimake ku. Ku dage a exams, sannan ko da wasa kar ku ƙare min irin wannan shirman. A test ko a assignment. Idan mom ɗinki ba ta da lafiya, ki zo ki reporting." Da sauri suka haɗa baki suka ce, "Insha Allah, mun gode sir." A hankali ya ja kwamfutar ya fara latsawa kafin ya ce, "You can leave," ba tare da ya kalle su ba. Duk lokacin da ya shiga bai baro ofis ɗin Najib, gaba ɗaya ya rasa nutsuwarsa. Har ya ƙarasa gida, ya yi wanka, ya yi sallah, ya nufi ɓangaren Momi don ya isa mata da saƙon da Daddy ya bashi. Gaba ɗaya hankalinsa na kan yarinyar da ya gani ɗazu a ofis ɗin Najib. Sai da ya addu'a sosai ma tukunna ya samu nutsuwar yin sallah. Bai samu Momi a falonta ba, da haka ya wuce ɗaki. Sai dai nan ɗin ma bata nan. Har ga Allah kansa ya fara ciwo. Shi yasa ya bi gadonta ya kwanta shi kaɗai ya yi shiru. So yake limshe idanuwansa, ya ɗan huta, amma baya son yin haka. Ya san yana limshe idanuwan yarinyar zai gani. Abin takaicin shine ko sunanta bai sani ba. Ya san da za a jere masa mata, a rufe masa idanu, a ce masa ya nuna ta a cikinsu, san ba zai iya gano ta ba. Ya san ba shi da wata alaƙa da ita, amma kuma san muryarta da idanuwanta sun addabi zaman lafiyarsa. Ya rasa nutsuwarsa, ya kasa yakice ta sam a cikin ransa. Dan ɗazu da ya ganta har kawo yanzu babu daƙiƙa da ta wuce wadda bai yi tunaninta ba. Wani bahagon tsaki ya ja ya miƙe ya zauna a kan gadon kafin ya zaro waya ya danna kiran Najib. Sai da ta katse ya sake kira, nan mata kusan katsewa tukunna ya ɗauka da sallama. A hankali ya ya amsa, don kafin ya yi ƙorafi Najib ya ce mishi, "Sorry, ina wanka ne. Yanzu nan fitowa ta na ga wayar tana haske." Ya kai ƙarshen magana yana mai shirin ajiye wayar, don ya san tunda ya ɗin ya ji haka zai ce okay. Idan ya shirya ya kira shi kawai. Har ya mai da wayar side drawer sai kuma ya ga har lokacin bai kashe ba. Ya yi shiru kafin ya sunkuya ya ɗauki waya ya mayar ya kara a kunnensa. A ransa yana tunanin shi me yake damun Yashab haka? Ko dai family matter ne? Dan da dama ya ga Daddy ya kira shi ɗazu, kuma tun da ya fita ko sallama bai yi masa ba, kiransa kawai ya ce masa ya wuce. It's very unlike him. Bai saba ganin haka a tare da shi ba. Yana cikin wannan lissafin a hankali ya ji Yashab ɗin ya ce, "Najib, yaran ɗazu ya sunansu? Amin, ya sunanta?" Najib ya yi shiru, ya zaro waya daga kunnensa ya kalli sunan da kyau, ya tabbatar Yashab ɗin ne, tukunna ya mayar. Ya ɗan taɓe baki yana ɗage gira, ya yi murmushi kaɗan yana jinjina kai. Alamun yes, tukunna ya ce okay, sai kuma ya kwashe da dariya. Da sauri ya duk wanda ya masa tambayar a take ya fara tunanin ina ma bai yi ba. Ya ce, "Ka ji matsalar ka kai. Ba abin da kake tunani ba ne to. Kawai tana yi min kama da wata ne, shi yasa nake son na yi confirming. Ita ɗin ce ko ba ita ba ce? That is all." Cikin ƙoƙarin danne dariyarsa don ya lura mutumin nasa har ya kule, Sanajib ya ce, "Maybe ita ce. Ina ka san waccan ɗin?" Da rashin gaskiya ya ce, "A UK, neighbor ɗinmu ce, amma gidan nasu gaba ɗaya sun dawo Najeriya har ita, last year." "Girlfriend?" Najib ya sake jeho masa tambayar yana mamakin yadda Yash ɗin ya ƙirƙiro ƙarya haka tashi guda ya zabga masa. Cikin ɗan ɗaga murya Yash Jib ya ce, "I said neighbor, maƙociya fa na ce maka. Ko ife-ifen ɗalibai ya kurumtar da kai ne ban sani ba. Maƙociya ce kawai. Ka faɗa min sunanta kawai mu wuce gurin." Ya ƙara shi magana tasa a ƙage, dan ji yake kamar ya shiga ta waya da je ya zaƙulo sunan nata daga bakin Najib. A hankali Najib ya ce, "Gaskiya ba ita ba ce. Yarinyar da ka gani ɗazu, ba na tsammanin ko hanyar airport ta sani. Ko last time da kyar ta yi registration fa. Har aka fara exam tana cike CRF. Da farko ma ƙin yi mata signing muka yi."
Sai da HOD ya ce mu yi mata, tana da ɗan issue ne tukuna. Zuwa wannan lokacin Yashjub ya fara ji kamar ya shiga ta wayar ya shaƙo Najib. Duk da tashi ɗaya ya ji damuwa daga jin labarinta. Amma kuma jaran da Najib ɗin yake masa ya gama kular da shi, da haka ya kira sunansa da dakakkiyar murya. Najib! Na'am Yash. Najib ɗin ya amsa. Ya sunan yarinyar da na gani ɗazu a ofis ɗinka? Sarai dama Najib ya gano shi, ya fahimci inda ya nufa. Kwana-kwanan da ya tsaya masa ce ta sa shi shi ma ya so ya ja masa rai. Amma jin yanayinsa ya sauya, sai kawai ya haƙura. Ya san zai dawo gare shi soon. Da haka sai kawai ya ce masa, "Munubiya Musa." A jiya zuciyar da Yash ya sauke sai da Najib ɗin ya ji. Da haka kawai ya murmushi a ransa yana da Allah ya sa su daidaita. Dan ya san idan Yash ya samu wanda yake so ya yi aure, to zai fita daga wannan kuncin da ya ɗora kansa ƙarfi da yaji ta dalilin muskilanci. Yau muskilanci mana, saboda in ba hakan ba, mutum successful kamar Yashjob a cewa ya ba shi da aiki, sai ya matsayi fuska da fushi da rashin hira da dariya da walwala kullum. Yashjob yana samun sunan Munubiya ya sallama da Najib, ko koma ma bai ya kwanta ba, ya hau Instagram ya shiga searching Munubiya Musa. Dan ya san idan ya samu ya ga ko hotunanta ne, wataƙila ya ɗan rage damuwa. Ya samu ta daina masa yawo a ido da kunne. Sai dai kuma san bai samu ba. Shi ne Twitter, shi ne Facebook, ko ina sai da ya duba, amma san bai samu ba. Don ko da a ce bai santa ba, idanuwan waɗanda yake gani masu irin sunanta san ba irin nata ba ne. Da haka tashi ɗaya yake fahimtar ba ita ɗin ba ce. Tunani ya ko dai ya sake kiran Najib ya tambaye shi ko tana da wani nickname. Sai kuma ga in yi haka, Najib ɗin zai ga zaƙewarsa. Kuma ya san yana tambayar sa ma shi kenan zai fara judging ɗinsa. Don haka sai kawai ya haƙura ya koma ya searching ɗin Munubiya's Eyes. A tunaninsa maybe friend ɗinta da hakan suke kiranta. Tun da shakka babu idanuwanta a one in a million. Ya jima yana abu ɗaya kafin kuma can ya yi shiru ya fara tunanin wautarsa. Shi kaɗai yake mamaki yadda ya haukace tashi ɗaya, don shakka babu wannan ɗan ƙaramin hauka yake yi. A hankali ya aje waya ya dafe kanshi, sai da ya ɗan nutsu, tukunna ya kwanta yana sauke ajiyar zuciya. Yana kwanciya tashi ɗaya tunaninta ya dawo masa. Me yake damunta? Me yasa take da saurin kuka? Me yake saurin karya ta? Ya aka ba ta samun kuɗin registration da wuri? Ya rintse idanunsa da ƙarfi, cikin ɓacin rai ya ja tsaki, kafin a fili ya ce, "Yau ni kan na haɗu da aljana." Wace ce aljana? Muryar Momi wadda ta shigo yanzu ta daki dodon kunnensa. Sarai ya ji ta, sai dai bai buɗe idanunsa ba, ballantana ta yi tunanin samun amsa daga gare shi. Wani maɗaukakin tashin hankali ta danne da kyar, kafin ta ƙaraso ta tsaya a kansa tukunna ta sake cewa, "Wace ce wai aljana?" Sai da ya ɗan ɗauki lokaci, tukunna ya buɗe idanunsa ya kalle ta. Ya ce, "Daddy ya ce gobe zai zo da daddare, yana buƙatar ganin kowa. Sannan ki gaya Yasir da bakin ki yadda kuka yi da shi." Cikin inda inda ta ce, "Shi daddyn me ya ce maka mun yi da shi? Me ya ce maka na ce?" Ta yi magana tana mai zama a bakin gadon wajen ƙafafunsa. Sai da ya ɗan murmushi kafin ya ce, "Nothing. Ya ce dai kawai ki san yadda zaki da Yasir kafin ya zo. Don idan ya zo a goben baya son jin wata magana game da komai kuma. Akwai important abin da zai kawo shi. So kar a zo ku bashi kunya." Yana gama faɗin hakan ya miƙe ya ce, "Sai an jima." Daga haka ya nufi ƙofa. Da sauri ta miƙe ta ce, "Yash, wace ce aljana?" Jiyowa kawai ya kalle ta, kamar zai ce wani abin, sai kuma kawai ya sauke wata nanauya ajiyar zuciya. Daga nan ya sa kai ya fice ya bata a nan tsaye. Gaba ɗaya kan Momi ya ɗaure, ta rasa mafita game da lamarin Daddy da kuma Yash Job, da su da maganganunsa duk sun taru sun ɗaure mata kai. Kamar yadda Daddy ya faɗa, washe gari da daddare bayan sallar isha ya zo. Tare suka shigo da Yashjub, wanda dawowarsa daga masallaci kenan ya haɗu da su suna parking. Da haka ya jira suka shigo tare. Suna shiga ya haura sama don yi magana da Momi, kar ta sako ta gaban barakwai. Waya ya same ta tana yi, da alama da uncle ɗinta ne, wato yayan babanta. Yanayin magana ta kamar ƙara take kai masa. Ya nemi guri ya zauna yana mai limshe idanuwansa. A ransa ya ce, in banda abin Momi, ta ba Abba ya huta mana. Mutum ko gani baya yi sosai, shekarunsa sun ja, amma tana ɗaga masa hankali. Tabbas shi yasa ba ta shiri da 'yan jikokinsa. Dan sun lura tana ƙoƙarin kashe masa shi da tension ɗin matsalolinta. Yash, muryar da ta katse masa tunani, a hankali ya buɗe idanuwansa kafin ya miƙe ya ƙarasa bakin gadon, ya zauna yana riƙo hannayenta.
Dan da ta ga ya mata haka, ta fahimci abu mai matuƙar muhimmanci zai faɗa mata. Don haka ta mai da hankalinta zuwa gare shi, ƙirjinta na mai dukan uku uku. Tashi ɗaya sai tausayinta ya lullaɓe shi, don haka ya sake rintsa hannuwanta a cikin nasa, tukunna ya fara magana. Mummy, don Allah ki yi haƙuri. Duk abin da zan faɗa miki yau, ina so ki danne zuciyarki ki haƙuri ki fahimce ni. Zuwa wannan lokacin gaba ɗaya hankalin Momi ya gama tashi, da kyar ta samu ta iya ce masa insha Allah ya shi. A hankali ce su Daddy sun zo, suna ƙasa shi da baƙuwa. Mun samu ƙarin memba a family ɗin nan jiya. Ina son ki fahimci ba wai saboda kun samu matsala ba ne shi yasa ya miki kishiya. Dama can akwai plan ɗin ɓoyewa yayi. Ni ma ban sani ba sai last week. But I think an ɗan matso da ɗaurin auren kusa ne. Saboda a yadda na sani, kamata ya a ce yanzu saura sati 2. Momi, don Allah ki yi haƙuri. Na san dole za ki ji babu daɗi. Ni kaina ina jiye miki. Kin ga dai bani da ko budurwa. Amma ko tunani nai, misali, a ce ina da budurwa, ta je tana kula wani, to ban san ya zan yi ba. Balantana kuma ku da kuke ma'aurata. Ki yi haƙuri. Na san babu daɗi, amma yadda Daddy yake a yanzu, idan kika ɓata masa rai tabbas ban san kuma me zai yi ba. Ki yi haƙuri Momi, na san kina haƙuri da Daddy, amma don Allah ki ƙara, ki sake haƙuri. Ko don mu. Tunda ya fara magana ta kafe shi da idanuwanta ta kasa motsi, sai da ya sake rintsi hannunta da ke cikin nasa, tukuna ta yi firgigit. Tabbas dama sun san arina, sai dai ba su tunanin nan kusa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta shiga ambato a ƙasa ranta. Ta manta rabon da ta shiga tashin hankali irin wannan a rayuwarta. Ta manta sam. Ta ma kasa kuka, ji take kamar an tsindima zuciyarta a cikin talge, saboda tsabar azaba da tsananin tashin hankalin da ta shiga. Momi, ya ya kuma kiran sunanta. A hankali, sannan da kyar ta ƙaƙalo wani murmushi wanda ya fi kuka ciwo. Tabbas wannan babban tashin hankali ne ya same ta. Amma ta wata fuska kuma ta dace ta samu ta gyara tsakaninta da Yash? Dan yadda ta hango tsantsar tausayinta da kulawa a idanun Yash ɗin, wataƙila wannan auren da Daddy ya janyo mata kulawa da shakuwa a wajen ɗanta. Ta lura kamar yadda kishi yake weakness ɗin Daddy, haka Yash Jub shi ma. A hankali ta ce zan sauko Yash Jub. Ka je ƙasa kawai, zan taho. Ina ɗan buƙatar kasancewa ni kaɗai yanzu. Har zai miƙe sai kuma ya janyo ta zuwa jikinsa ya rungume ta, ya shiga bubbuga bayanta alamar rarrashi, kafin a hankali ya ce ki yi haƙuri Momi. Allah zai baki lada. Daga nan ya cika ta ya miƙe ya fita. A bakin ƙofar ɗaki suka yi kicibis shi da Baba Larai, alamun shiga take shirin yi, shi kuma zai fito. Murmushi kawai ta masa, shi kuma ya nufi ƙasa inda su Daddy ke jiransa, ita kuma ta shige. Baba Larai cousin ɗin Momi ce, kamar yadda mahaifiyar Momi ta haife su su biyu kawai, ita da Ammin Kausar. Haka ita ma kakata ta haifi mamanta da maman Baba Larai kawai. Sai dai ita Baba Larai ita kaɗai aka haifa, sannan har gobe Allah bai bata mijin aure ba. Dan tana budurwa dama bata da samari. Idan ƙawayenta suka yi aure sai ta koma wajen ƙannensu da ƙawance. Hatta da niece ɗin ƙawarta Baba Larai ta taɓa yin ƙawance. A lokacin da ta kai shekaru 30 a duniya, sai 'yan ƙauyensu suka fara ɗaura mata sharrin maita. Wataƙila ko don sun ganta farasol, ga gashi, sannan kyakkyawa, amma ba miji. A lokacin mahaifiyarta ta jima da rasuwa, shi yasa mahaifiyar Momi ta ɗauko ta daga gaban mahaifinta da matarsa, ta ce za ta ci gaba da riƙonta. Don sharrin dama ya samo asali ne daga bakin matar uban. A yanzu kuwa iyayen nasu duk sun rasu, shi yasa suka rungumi juna su uku. Ita Momin, Baba Larai da kuma ‘yarsu Kausar. Da ba dan shi kanshi Yashjab ya sanya Hanasu ‘yar kishiyar Momi ba ce, to da sai ya ce wataƙila a wajen Baba Larai ta gado rashin aure. Amma duk da haka a kullum addu'arsa ita ce, Allah ya sa kai ‘yar uwar tasu ta ƙare kamar Baba Larai. Duk da kuwa cewa ita Yohanasu tana da samarin, kawai idan an zo magana aure ne ganga-ganga da ikon Allah sai wani abin ya zo ya tarwatsa. Amma dai yana mata addu'a kar ta ƙare kamar Baba Larai a kullum da koyaushe. Tana ina? Muryar Daddy ta katse wa Yashif tunani. Tana saukowa, ya ba su amsa yana mai ƙarasa cikin falon, sannan ya nemi waje ya zauna, suka sake gaisa da Anta Amarya. Dama shi ya riga ya santa, dan employee ɗinsu ce. Kawai dai bai san akwai wani abu a tsakaninta da mahaifin nasa ba, sai yau da ya ganta a matsayin matar ubansa. Kafin su Momi su sauko, Daddy ya kira Yadira ya ce ta kira masa kowa da kowa, hatta direbas da masu gadi da Kausar. Yasir ne kawai bai hallara ba, saboda har zuwa wannan lokacin bayan sati 2 da ya shafe baya gidan bai dawo ba, Ya ma kashe wayarsa da ya tafi da ita gaba ɗaya. Momi bata wani ɓata lokaci ba suka sako tare da Baba Lare. A zahiri ga tana a nutse, amma kana ganin fuskarta zaka fahimci ta ci kuka. Tana zama Daddy ya umarci Yashjub da ya buɗe musu taron da addu'a. Ana shafa ba tare da ɓata lokaci ba ya gabatar masa da Hajiya Siddiƙa a matsayin amaryarsa. Kafin ya ɗora da cewa na santa, wajen aikinmu ɗaya. Shekaru 15 kenan muna tare da ita. Mijinta ya rasu shekaru 20 da suka wuce. Tana da 'ya'ya mata guda biyu. Daga haka ya ce yana son tun daga kan Yahanasu har zuwa kan Yadra kowa ya bata girmanta. Har masu aiki yana son su girmama ta. Baya so ya ji wani kes ko ya ga wani ya gwada mata rashin ɗa'a. In ko hakan ta faru zai saba ko ma waye. Masu aiki, Yahanasu sai Yashjub ne kawai suka ce insha Allah Daddy. Daga nan masu aiki suka yi introducing ɗin kansu sannan suka sake gaishe ta. Saɓanin su Yasmin waɗanda suka ɗauke kai ba tare da sun ce kwan ba. Baya son ya jawo ta magana, shi yasa kawai ya rabu da su da niyyar cin ƙaniyarsu idan ya samu lokaci. Cikin kula ya juya ga Hajiya Siddiƙa, ita ma ya ce ta ɗauki 'ya'yan nashi kamar nata, insha Allah ba za ta samu matsala da su ba. A hankali ta yi murmushi ta ce insha Allah. Sai a sannan Yasira ta daure da kyar ta ce to Daddy, me za mu dinga ce mata? Cikin jin daɗi ya ce Ummi, ‘'ya'yanta da Ummi suke kiranta. Yasmin ta yi murmushi ta ce sannu da zuwa Ummi. Mun ji daɗin zuwanki cikinmu. Cikin tsananin jin daɗi Hajiya Siddiƙa ta ce na gode ya albarka. Dan da farko gabanta har ya ɗan fara faɗuwa saboda ta yi tunanin Yasira za ta amshe ta fiye da yadda ta yi mata, duba da yadda suka riga suka san juna tun a ofis. Shi yasa ta yi mamakin yadda suka yi mata ita da ‘'yan uwanta. Ga su duk mata. Bayan an sallami masu aikin, hira ce sosai ta biyo baya tsakanin Yasira, Yasmin da Ummi. Momi ma tana ɗan sako musu baki sama-sama. Kafin daga bisani Daddy ya ce za su wuce. Sun yi mamaki sosai da suka ji Daddy ya ce ba a nan za ta zauna ba. Already an kai ta ma sabon gidan shi wanda yake NNDC quarters. Tsit haka falon ya daga jin haka, don hatta Yashjub sai da ya ji babu daɗi. A ɗaurin auren sai da ya je jiya, amma Daddy bai ce masa ba a nan za ta zauna da su ba. Kuma shi ya ce ma kar ya gaya wa kowa, ya yi shiru, amma ga shi ya ɓoye masa abu. Bayan haka sabon gidan ai Momi ya kamata a kai, tunda shi ma mansion ne kamar girman nan. Ok, ba damuwa, za mu zo insha Allah. Muryar Momi ta dawo da gaba ɗayansu daga duniyar tunanin da suka dulmiya. Baya da Ummi bata yi da Ya'isha akan ya biyo ta su tafi tare ba, saboda ‘yarta Munira sa'ar Ya'ishan ce, kuma jibi za ta baro gidan yayarta ta dawo wajenta, amma Ya'ishan ta ƙi yarda. Ta ba ta excuse ɗin tana da shirye-shirye na masters ɗin da ta fara kwanan nan. So tana buƙatar lokaci domin ta nutsi ita kaɗai ta shirya abubuwa. Ba don Ummi ta so ba ta tafi bayan sun yi mata alƙawarin za su je insha Allah. Har mota suka raka su, sai da suka fita su tukuna suka koma ciki. Ya dara ta ce yanzu dan Allah Daddy ya da sauri Momi ta kalle ta, da haka ta ja bakinta ta tsit. Har suka yi dinner aka tashi babu wanda ya zancen Ummi ko Daddy. Ya ce ya masa sai da safe ya wuce, kowa ta nufi ɓangarenta. Ba abin da ya fi wa Kausar daɗi irin yadda ta ga babu Yasir babu dalilinsa. Dan ita magana sabuwar kishiyar Momi ba wani ɗaga mata hankali yayi ba, saboda ta riga ta san ƙaramar alhaki ce. Tunda ya bai koma ɗaki, sam sai ya kasa taɓaka komai. Zuwa wannan lokaci tabbas ya fahimci yana buƙatar ƙara sanin Munubiya. Ya riga ya tsaya akan cewa ba son ta yake ba, saboda ta yaya ma zai so ta. A taƙaice ma idanuwanta kawai ya gani, don haka idan ma akwai wani abu da yake jansa zuwa gare ta, to ba zai wuce idanuwanta ba. Don ya tabbatar bai taɓa ganin kwatankwacin masu kyawunsa ba, ko kuma wataƙila akwai ƙaddarar da take jansa zuwa gare ta ne, wataƙila shi ya taimake ta a wani abun ko kuma ita ta taimaka masa. A mazaunin haka ya bar lamarin, daga nan ya ɗauki wayarsa ya kira Najib. Ya san zai sha tsokana, amma gwara tsokanar Najib ɗin akan wannan rashin kwanciyar hankalin da yake fuskanta daga zuciyarsa, don in banda a zazzalarsa babu abin da take yi. Kawai ina buƙatar sanin fiye da sunanta ne. Daga nan shi kenan, babu wani abu da zai sake biyo baya kuma. Ya faɗa hakan a fili cike da son gaskata kansa iyakar abin da yake buƙata kenan. Sai da Najib ya yi murmushi yana mamakin taurin kai irin na Yash, dan ya san yau ɗin ma da kyar idan ba akan Manubiya ba ne ya sake kiransa. Sai da ya girgiza kai ya ce hmm, tukunna ya ɗau ya kara a kunne, ya ce hello, Yash, how far? Kar ka ce komai, kuma kar ka tambaye ni me yasa. Kawai ina da buƙatar sanin ƙarin bayani akan wannan yarinyar ne. Yajab ɗin ya faɗa yana mai rintsa idanu.
Sannan ya yamutsa fuska kamar irin me yasa ma zai tambaye shi ɗin nan. Tabbas sai da Najib ya yi da gaske tukunna ya samu ya danne dariyarsa. Sannan ya ce, to a gaskiya Yash, ni dai bana tara bayanai akan ɗalibaina. Iyakar abin da na gaya maka jiya shi kaɗai na sani game da ita. Amma me zai hana in karɓo maka lambata? In ya so kaga sai ka bincike ta ka ji komai daga bakinta. Dan kafin ya rufe bakinsa Yash ya ce, kana hauka ne? Kaga ba fa wani abu ba ne, kawai ganin da na yi mata jiya ne. Don haka kar ka yi min wani tunani na shirme.
Allah sarki, sannu Malam Yash, wato shirme. To masu iya magana dai suka ce wai abu kamar wasa ƙaramin magana ta zama babba. Mu je zuwa dai. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode.